Uwar gidan shugaban ƙasa Aisha Buhari ta ce daga yanzu babu buƙatar shugabannin ƙasar nan su fita ƙasashen waje domin duba lafiyarsu. Aisha Buhari ta bayyana haka ne bayan da shugaba Buhari ya ƙaddamar da sabon sashin duba lafiyar shugabannin ƙasa da aka gina asibitin fadar shugaban ƙasar da aka kashe wa naira biliyan 21. Da take bayani a wajen bikin, ta shaidawa manema labarai na fadar shugaban ƙasa cewa an samar da asibitin shekaru 6 da suka gabata bayan da mai gidanta ya jima yana zaman jinya a ƙasar waje. Uwar gidan shugaban ƙasar ta ba da tabbacin cewa samar da asibitin ya wadatar da shugabannin Najeriya da iyalansu, don haka ba buƙatar fita waje domin neman magani, amma za su iya fita ne kawai don taimakawa abokan aikinsu a ƙasashen waje. A baya dai shugaba Buhari, lokacin da yake yaƙin neman zaɓensa, ya sha alwashin ƙin fita waje don neman lafiya, amma hakan bata samu ba. Ya kuma ƙaddamar da sabon sashin duba lafiyar shugabannin ƙasar ne kwanaki 10 kafin ya sauka daga mulki.
A zahiri nake yin sa'inka.